Ina.
Na'am, sarkin gida.
Ana za mai tallahi.
Ka dawo?
Allah ya dawo da ni. Ai an gama.
Ka gama me?
Kan abin da ake kira kayan gida, hajiya, na gama haɗa shi.
Na canjin.
Ya shi magana biyu.
Yanzu 5,000 ɗin kenan?
Hajiya, kar ki wannan zance. Allah ya hana bincike. Ni haka na saba, haka nake yi.
Ka ga sarkin gida, ni ba na son abin da kake yi ba. Ko da aka aiki ka sai ka yi ƙwange? Ka ba sarkin gida.
Haka duniya take, hajiya.
A'a, ka zauna ka yi min lissafin abin da ka
To hajiya, ba ki yarda da ni ba kina
Ban yarda da kai ba, dan da ba abin yarda da kai ba.
Me yake faruwa ne? Wani irin hayaniya ne wannan? Mene ne?
Kuɗi na bashi ya je ya siyo kayan shayi, 5,000 na bashi, ji abin da ya kawo.
To ba ya kawo ba? Shi ne yana cikin huta za su da damuna. Ba za ki tada hayanai ki waje na huta.
Yana da hauhawar jini fa, kada ki taya masa da ita, hajiya. Haka ba kima ba ne.
Ba ki maki bane.
Ni zancen canji kawai ne maka, ni ba maka zancen wani hawa jini ba.
Canjin me?
Canjin wannan kayan.
Tunda ya kawo kaya, me za ki bincika? Me za ki wani bincike? Ai ba ki maki bace wannan.
Bayan ya fara ba, tun da ka ganna wannan bincike a nan kullum haka yake yin aka aike shi sai ya yi kwange.
Ga kayan hajiya, sai ki zauna ki sharhin bayan labarai.
Ba a zargi. In kin yarda da mutum ba ki zarge shi. Ungo.
Allah shi kiyaye ka suka yi wa karkarin banza ba. Sama ta yi wa yaro nisa.
Me zai siyo kuma yanzu?
Kyauta ce Alhaji.
Yadda shagalinka.
Sana ta sassaƙa baya hana gani toho, rijiya ta ba da ruwa guga ya hana.
Ki daina irin wannan. Shi yake kawo yin tsakanin ku.
Alhaji, tun da ka ganna wannan magana ba yau ya fara ba.
To tun da ba ya fara ba, me ya riga jikin?